Yau jama'a, mutanen Tanout gabaki ɗaya sun ba mu amana cewa jagorancin MPR Jamhuriya a ƙarƙashin gundumar Tanout, a cikin yarjejeniya da muka yi yanzu gabaki ɗaya suka ce sun ba mu amana. Ina neman goyon bayan ku gabaki ɗaya jama'a. Wannan amana da aka ba mu da sunan commune ɗin Gangara, ya zamanto Allah ya ba mu ƙarfin cikata. Kuma mun ɗauki alƙawali in Allah ya yarda, da ƙarfin Allah za mu yin ƙoƙari, za mu yin kokowa cikin wannan gunduma ta Tanout don mu samu mu kafa wannan jam'iyya. In Allah ya so ya yarda, wannan jam'iyya za ta shiga sahun fari na jam'iyya masu taka a zo a gani cikin gundumar Tanout gabaki ɗaya. Ga bureau na Tanout gabaki ɗaya an sa a ƙarƙashin wannan jam'iyya. Muna fata kowa da kowa zai kawo bakin ƙoƙarin shi don mu samu mu kafa wannan jam'iyya a cikin jihar Tanout gabaki ɗaya. Sai in ce na gode ƙwarai jama'a, na gode, na gode, na gode sosai ga mataimakina Umar Sanda da mataimakina Alhaji Abdu da Secrétaire Général ga su nan sa gaba kowa gabaki ɗaya. Za mu zama watowa mu sake tsari don mu daidaita wannan jam'iyya. In ya zamanto duk abin da muke nema a ƙarƙashin wannan jam'iyya mun same shi da ƙarfin Allah. Na gode ƙwarai da aniya, na gode sosai.
Da Allah ya sa muka wakilci taron nan, yadda muka zo, Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. To jama'a, kun san siyasa yadda take wa. Wai ba zaɓen Siraji ba ko Umar Sanda ko wani daban, a ba haka nan ba ne. Jama'a, ku dage mu yi aiki. Kun san abin da ke gabanmu, kun san abin da muka baro, kun san inda za mu. Kenan ya kamata kowa da kowa ya tashi tsaye, ya nemi mutane, mu hudda partin nan kumiya, Allah hudda mu kumiya.
Kama daga garin Walanku mun zo taro. Allah Ubangiji ya maida mu gida lahiya, Allah ɗaukaka mu tutan mu.
Amma kada bi tsoho da murmura.